Ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ya yaudari 'yan Najeriya kamar wannan mutumin ba. Ranar da aka rantsar da shi, ranar da ya cire tallafin mai, mutane suka yi ƙorafi, ya ce ba damuwa, mutane sai sun yi haƙuri za su ji daɗi, sai an sha wahala za su ji daɗi. Ya yaudari mutane, mutane suka yarda da shi. Ana tafiya, ana tafiya, ya je ya yi renovating ɗin gidan vice president, ko da vice president bai shiga ciki ba. Ya je more than 212 billion aka je aka yi renovating ɗin gidan vice president. Bayan haka ya fara renovating ɗin gidan shugaban ƙasa a Lagos, ko da bai da wani amfani, ya fara renovating nashi. Bayan haka ya je ya siya yacht, jirgin ruwa wa kansa, saboda shi yana kiran kansa city boy. Ya je ya siya jirgin ruwa, ya ce nasa ne, private jirgin ruwa wanda zai ringa shiga, ya je ya siya, ko da bata da wani amfani, ana cikin wahala, ana cikin tashin hankali, ya je ya siya jirgin ruwa wa kansa. Ya je ya gina gidaje wa duk wani judges a Najeriya, aka gina masa gida, aka gina musu manya-manyan judges, aka gina musu gida. Ya zo ya siya wa lawmakers, sanatoci da 'yan majalisu, aka siya musu SUV, jeep aka siya musu, kowanne aka siya musu. While muna cikin takaici, muna cikin yaronsa ya ce duk wani sanata, duk wani ɗan majalisa an cire masa security, amma yaronsa security da yake tafiya da shi ya fi na governor da yake yaronsa ne, ba wanda ya yi complain. Wannan fi sabilillahi, a wani ƙasa muke? Wani ƙasa ne aka taɓa yin wannan abu? Mutum komai ya allocating wa kansa kuma ya yi abin da ya ga dama, amma ba wanda zai yi masa magana. Wannan wani irin rayuwa ne muke, fi sabilillahi? Ya zo ya allocating ɗin, ya zo ya ba da kwangila daga Lagos zuwa Calabar, ya ba da 14 to 15 trillion kwangila, wanda ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya a ce an ba da 14 to 15 trillion wai kwangilan yin titi daga Lagos zuwa Calabar, wanda an ce kwata-kwata wannan kwangilan ba zai wuce 5 to 6 trillion ba, amma an ce ya kai 14 to 15 trillion. Fi sabilillahi, wani irin rayuwa yake ne? Wani irin shugaba ne Allah ya bamu? Eh, me muka yi ne kam aka ɗaura mana wannan shugaban? Allah mun tuba, Allah mun tuba. Yanzu kuma yayi maganan cewa zai sa haraji. Haraji, manoman da suke noma a Zamfara wanda bandit suka kore su, shine zaka sa musu haraji? Eh, manoman da suke noma a Katsina wanda taki yayi tsada, taki buhu ɗaya 60,000 zuwa 70,000, su ne zaka sa musu haraji? Mutanen da suke sai da ƙananan abu a kasuwa su ne zaka sa musu haraji? Talakawa ne zaka sa musu haraji, fi sabilillahi? 'Yan kasuwa ne wanda suke neman na ci, ba su nema a wurin gwamnati ba, ba loan kake ba su ba. In fact, Buhari ne ya ba da loan wa duk ɗan Najeriya, COVID-19 loan, cewa za ka iya applying ka samu 500,000, miliyan 2, har miliyan 10 a lokacin Buhari ya ba da kyauta. Wannan mutumin ya zo ya renewing ɗin cewa dole sai ka biya, ana cire wa mutane kuɗi. Kai, ina bashin da ka ba mutane? Ina bashin da ka ba? Ka kira shi cewa za ka ɗaura daga inda Buhari ya fara ba? To ina bashin ka? Ya ɗauki department guda biyar ya kai shi Lagos: NIMASA, Nigeria Port Authority, Bank of Industry, FAAN, Federal Authority of Nigeria, FAAN. Ya ɗauki CBN, Central Bank of Nigeria, ya ɗauki NIMASA. Duka wannan department institution guda biyar ya kai su Lagos. Ba wanda ya yi magana. Systematically yana ɗaukan institution daga Abuja yana kai su Lagos, ba wanda yake magana. Ya je ya raba School of Aviation, ya raba su kashi huɗu, ya raba shi daga Zaria. In fact, depot na training na sojoji ya raba shi ya kai shi Osun. Saboda kawai wannan wani irin mutum ne muka samu? Wannan wani irin mutum ne? An zo an ruɗe mu cewa shi ne ya gina Lagos, ashe Lagos ne ya gina shi. Kowa ya san tarihin Lagos. Duk shugabannin da aka yi su suka gina gadojin nan, duk wani parastatals, duk wani institution already an riga is ready made, an riga da an yi shi a Lagos. In fact, shi abin da ya yi karɓan haraji ne. Wannan mutumin 2027 idan ba mu haɗa kai ba, wallahi sai mun haɗa kai mu kada wannan mutumin. Tax, duk wani tax ɗan Najeriya, duk wani aikin is a national assignment wa duk wani ɗan Najeriya ya yi voting wannan mutumin out of Aso Rock 2027. Allah ya taimake mu.